Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Abin da Allah ya nufa, kashi na 9, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaga fa jiya ma an gan shi, yau kuma babu shi. Wannan ma aya ce ga mutane. Kai, ga ɗan shi nan fa a bayanmu. Ɗayan ya katse shi. Juyawa suka yi dukkansu, nan suka ga Marwan ɗin yana tsiyaye da hawaye. Zuwa ya wuce su ba tare da ya ce komai ba. Wannan iya wanda ya ji kenan, bai san kuma iya yawan mutanen da za su faɗi hakan ba. Yana zuwa ya tarar da su Sauban har sun iso, don Nusaiba ce ta kira Sauban ɗin a waya. Lokacin har sun gama yanke shawara, washe gari za su bar garin, za su koma ƙauyensu ko hankalinsu ya kwanta. Sai dai da sassafe Sauban ɗin ya ji kiran waya. Yana dubawa ya ga ita ce. Da ba zai ɗaga ba, amma sai ya kasa share ta, don haka ya ɗaga. Yana ɗagawa ya ji muryarta ko fita ba ta yi. Cikin kuka ta sanar da shi daɗi ya rasu jiya da dare. Duba wayar yayi, ya ga ko ba ita bace ba, sai dai ita ce. Ji yake kamar ba gaske ba, sai dai ya san ba za ta mai irin wannan ƙaryan ba. Cewa yayi, Allah ya ci kanshi, ga sunan zuwa gidan yanzu. Ai kuwa su Umma ya je ya sanarwa, su ma jin maganar suka yi kamar ba gaske ba. Amma dai suka ce bari su je su gani. Dukkansu ne suka taho. Kuma suna isowa suka ci karo da Marwan ɗin. Ganin yadda idanun shi ya kaɗa ya ja, shi ya tabbatar musu da mutuwar. Shi kuwa Marwan sun koyar da kanshi yayi, don kunyan haɗa ido yake yi da su. Sai ya ci gaba ɗaya kunyan su yake ji. Ganin sun tsaya ne ya sanya ya ce, ku ƙaraso daga ciki. Juyawa suka yi suka shiga. Mutane sun ɗan taru amma ba sosai ba, don duk yawanci ‘yan uwansu ne. Nan Marwan ya zauna suna karɓan gaisuwa shi da kawo Umar, don shi ma tuni ya iso shi da iyalansa. Ciki suka shiga suka yi ta'aziyya. Sauban da baban shi waje suka dawo. Yayin da su Umma suka zauna a cikin gidan wajen su Momi. A lokacin ne makota ke ta shigowa gaisuwa. Daga Momi har Nusaiba da Anti Maryam. Hijabi ne a jikinsu da jasbaha suna ta yi mishi addu'a. Idanunsu kuwa kamar gauta saboda ja. Su kansu Umman da duk sun ɗau zafi akan ahalin daɗi, sai dai mutuwar ta sanyaya musu jiki. Don mutuwar tashi izina ce ga 'yan baya, musamman masu hali irin nashi, na ɗaukar lamarin duniya da girma. A can waje ma mutane ne ke ta zuwa. Alhaji Mai Dala ma yanzu ya iso, amma iyalin shi ba wanda ya zo. Shi ma sai da ya shiga ciki ya yi gaisuwa sannan ya dawo waje. Aka ci gaba da karɓan gaisuwa. Haka aka ci gaba da zaman makoki har aka yi sadakan uku. Tabbas mutuwan ta da ke ahalin daɗi, musamman Nusaiba da ya Marwan. Tuni Nusaiban ta ƙara zabgewa sai idanuwa. Shi kuwa ya Marwan ya koma shiru-shiru ƙarfi da yaji. Dan tuni mutuwar ta karya mai duk wani buri da ya ci a rayuwa. Haka Momi tuni ta zubar da makamanta. Tsoron Allah ne ya ƙara shiganta. Don mutuwar tana ganin ishara ce a gare su da masu hali irin nasu. Gashi nan yanzu, makwatan ta ki mu'amala da su tana ganin ba su kai matsayinta ba. Sai gashi su suka fara taya su alhini kafin ‘yan uwansu su zo. Wacce kuma ta riƙa a matsayin aminiya, sai gashi cin mutunci ne ya ƙare a tsakaninsu. Yanzu haka kuma ko gaisuwa ba su zo mata ba. Su Umma da suka dinga ciwa mutunci da nuna musu kyama da tsangwamar su, sai gashi yanzu kullum da su ake karɓan gaisuwa. Hakika su ɗin dattijan arziki ne da suka kasa fahimtar hakan tintini. Share hawayen da ya zo mata ta yi. A can kuwa bayan Alhaji Mai Dala ya zo, da ya tashi tafiya kuɗi ya miƙo wa kawu na sadaka. Kawun ne ya dube shi sannan ya ce, ina da magana da kai in ba damuwa, amma mu je daga waje. Amsawa yi da to, sannan ya tashi ya fice. Shi ma kawu Umar tashi ya bi bayan shi. A jikin motan shi suka tsaya sannan kawu ya ce, abin da yasa na ce ina son magana da kai shine akan maganan aurenka da Nusaiba. Wato na tambayi Marwan, ban ga mijin Nusaiba za ta aura ya zo gaisuwa ba. Shine ya nuna min ka ya ce kai ne. Gaskiya na yi mamaki. Saboda ni dai na kai mutum ne mai hankali da sanin ya kamata. Dan in mutum ya ganka a haka zai yi maka shaidar mutumin kirki ne kai. Sai dai kuma na yi mamaki da aka ce kai kake son aurenta. Da a ce ɗanka ke neman aurenta, ni zan amince. Amma kaga kai ba sa'an aurenta ba ne ba. Gashi kuma ita ta ce akwai wanda take so. Amma marigayi ya ce lalle kai zai aurawa. To yanzu gashi baya raye. Saboda haka nake roƙonka da ka daure ka janye maganan auren nan a bata wanda take so. Kai kuma Allah ya haɗa ka da rabonka. Shiru yayi yana jiran ya ji me zai ce. Shi kuwa Alhaji Maidala sai da kawun yayi shiru sannan ya ɗago fuskan cikin damuwa ya ce, hakika mutuwan Alhaji ya dake ni sosai, domin suna da ji mutuwar nan ban yadda ba sai da na zo na gani da kaina. Tabbas na san akwai abin da Ubangiji ya ɓoye a cikin wannan al'amari, shi yasa ya ɗauke shi. Tun bayan rasuwansa gaba ɗaya na zubar da makamaina. Na daina duk wani abin da na san ya saba wa shari'a, kuma lokaci ɗaya na ji abin ya fita a raina. Duk yadda nake ɗokin zuwa ranar ɗaurin auren nan. Hakan ne ya tabbatar min babu alheri a cikinsa.
Don haka, tuni na janye maganar neman aurenta. Don haka yanzu kowa take so ku bata, ni na haƙura. Sosai kawu ya ji daɗin maganganun nashi. Don a da ya zaci sai an kai ruwa rana da shi kafin ya janye. Ashe yana da sauƙin kai. Girgiza kai yayi alamun gamsuwa sannan ya ce, "Hakika na ji daɗi da ka fahimce ni. Don haka tun da yanzu kwana 3 ne yau, bayan sadakar bakwai lokacin mutane sun ragu. A lokacin sai ka tura amsar maka dukkan abubuwan da ka kawo har da kuɗin neman auren." Girgiza kai Alhaji Maidala yayi sannan ya ce, "Ba zan amshi komai na auren nan ba, duk abin da na bayar na bar mata saboda Allah. Sannan akwai gida da na yi niyyar saka ta a ciki, na zuba komai da komai a gidan, babu abin da ban zuba mata ba, ita kaɗai za a kawo dama. Don haka na bar musu zauna a ciki ita da yaron da za ta aura. Sannan kuma bayan na yi wa shi marigayi bayani sai ya ce ai bai san na yi komai ba. Shi ma akwai gidan da ya siya mata don ta zauna a ciki, ya zuba mata komai. Daman ya yi niyyar ana ɗaura auren zai bani makullin gidan. Ita kuma ya ɗauke ta ya kai ta da kanshi. Daman ba taro za a yi ba, sai kuma na zo da wannan magana. To ya ce zai yi shawara akan yadda za a yi da gidan. Sai kuma ita Nusaiban ta ɓata. To shi ne dalilin da ya sa ba mu ƙara haɗuwa ba balle mu yi magana. Sai kuma gashi kwatsam na samu labarin rasuwan shi a daren da za a ɗaura auren washe gari. Allah dai ya ji kanshi, ya masa rahama, ya gafarta mai kurakuran shi. Amin amin, mun gode sosai da wannan karamci da kai mana, Allah ya ƙara buɗi. Cewar kawu, shi ma da amin ya amsa sannan suka yi sallama. Juyawa kawu yayi ya koma cikin gida, yayin da shi kuma Alhaji Maidala ya shige motarsa. Direban sa ya ja sa suka tafi. Na aka ci gaba da karɓan gaisuwa. Tun da aka yi uku mutane suka ragu, sai 'yan tsiraru da suke zuwa. A lokacin in ka ga Marwan sai ka ce ba shi ba ne ba, don ya koma salihin ƙarfi da yaji. Yanzu ko baccin kirki baya yi, kullum tunanin makomar soyayyar shi yake yi. Dan yanzu ji yake kullum kamar ƙara mai soyayyar Maryam ake a zuciyarsa. A da gani yake bata kai yayi soyayya da ita ba, balle har ya aure ta. Sai dai a yanzu yana jin babu mace da ta ce da shi face ita. Sai yanzu ya gane dalilin da yasa sister ɗin shi tana cewa Soban. Tabbas sun fito daga babban gida kuma iyayensu mutanen kirki ne masu kyan zuciya, kuma ‘ya'yansu sun samu kyakkyawan tarbiyya daga gare su. Tuni shi ma ya fara kai kukan shi gun mai duka akan ya mallaka mai Maryam a matsayin mata. Ranar sadakan bakwai. A ranar da Dadi ya cika kwana 7 da rasuwa, da wuri su Umma suka yi niyyar tafiya gidan gaisuwa. Sai da suka gama shiryawa sannan ta leƙa ɗakin Maryam ɗin. Ganin ta a kwance ne ya sanya ta ce, "Ba za ki je gaisuwar ba ne na ganki a kwance baki shirya ba?" Yaya barguna turfa ta yi sannan ta ce, "Umma bana jin daɗin jikina ne yau shi yasa, ku je kawai ni na jira gidan." Shikenan to mun wuce amma ki kulle gidan. Umma ta faɗa ba tare ta matsa mata sai ta je ba. Amsawa ta yi sannan ta tashi ta kulle gidan. A waje Umma ta tarar da su suna jiranta. Sauban ne ya ce, "Ina ita Maryam ɗin? Wai ba ta jin daɗin jikinta ne shi yasa mu je kawai." Juyawa suka yi suka tafi. Ita kuwa zuwa ta yi ta kulle gidan sannan ta koma ta kwanta. Dan yau tunda ta tashi take jin gabanta yana yawan faɗuwa. Fatanta Allah ya sa alheri ne zai riske ta. Su kuwa kai tsaye can suka wuce, inda daga can za su wuce kasuwa. Dan yau Soban ɗin cewa yayi zai bi baban nashi kasuwar ya ga jarin me ya dace ya kafa, don zama hakan ya ishe shi ba sana'a. Bayan sun isa, kai tsaye Umma ciki ta wuce, inda su kuma suka zauna a nan waje. Sai da aka gama addu'ar sannan suka miƙe da niyyar tafiya. Kawu ne ya ce su tsaya yana son magana da su. Komawa suka yi suka zauna. Nan kawu ya dubi Sauban ya ce, "Sauban, har yanzu kana son Nusaiba?" Ji yayi maganan ta zo mai bazata. Don haka juyawa ya kalli baban shi. "To ne ka kalle ni, ka bashi amsan abin da ya tambaye ka," cewan baban nashi. Juyawa yayi ya kalli kawu sannan ya kai alamar e. Murmushi yayi sannan ya kalli Malam Usman ya ce, "Baba, ka amince Sauban ya auri Nusaiba?" "Eh, inda ita ma tana son shi, to ina mai nema mai aurenta." Cewar Malam Usman. "Yanzu akwai kuɗi a jikinka da zaka biya sadaki?" Kawun ya tambaye shi. Shafa aljihu Sauban yayi, kuɗin da ya taho da su don yin jari, don haka ya ce, "Eh." Zaro su yayi ya miƙa wa kawu. Ƙirga su yayi sannan ya zari 10,000 ya miƙa mai sauran. Kallon Malam Usman yayi sannan ya ce, "Daman ni ne mai aurar da Nusaiba a matsayina na kawunta, don haka tunda akwai shaidu yanzu a ɗaura auren." Gida kai Malam Usman yayi alaman gamsuwa. Ai kuwa nan aka yi duk abin da ya dace, inda daga ƙarshe aka ɗaura auren. Wani irin farin ciki ne ya mamaye zuciyar Sauban jin an ɗaura auren. Marwan ne ya ƙaraso gaban Malam Usman ya ce, "Baba, ni ma ina neman auren Maryam in har ka amince, saboda daman na jima ina son ta. Kawai wani dalili ne ya hana in bayyana mata. Amma ina so in ka amince, ni ma a ɗaura mana aure yanzun nan." Gaba ɗaya mamaki ne ya cika su jin abin da Marwan ɗin ya faɗa. Kawu ne mai da hankalin shi kanshi ya ce, "Ka tabbatar da abin da ka faɗa har zuciyanka ne yanzu?" "Wallahi Allah kawo, ka dai ji na rantse ina son ta sosai." Ya faɗa a dabirce, gudun kar daman da yake ganin ya samu ta kubce mai.
Su abin ma dariya ya basu ganin haddaran zuwa. Malam Usman ne ya ce, "Ba sai ka rantse ba ɗana, in dai Maryam ce na baka aurenta, yanzu ka shirya?" "Eh, na shirya, bari ina zuwa." Ya faɗa yana miƙewa. Kai tsaye ɓangaren shi ya nufa. Ɗakin shi ya shiga, ba jimawa ya dawo. Yana zuwa ya miƙa wa kawo bandar ɗin 50,000, ya ce ga sadakin shi. Amsa ya juya kuɗin, sun cika cif cif 50,000. Ai kuwa ba tare ɓata lokaci ba, shi ma aka ɗaura auren shi bisa amincewan yayanta da mahaifinta. Hamdala Marwan yake ta yi a zuciyarsa. Sai a lokacin ya ji kamar an ɗauke mai wani gingime min dutse daga kan shi. Su kansu sun ji daɗin kasancewar al'amarin. Sai da aka gama addu'ar bakwai sannan mutane suka fara watsewa. Kawun ne ya bi shi ya shiga gidan da kanshi, lokacin ba mutane sosai sai ‘yan uwa. Don haka kallon su yayi, ganin duk sun nitsu suna jan casbaha. Momi ya kalla sannan ya ce, "An ɗaura auren fa yanzu bayan gama addu'ar bakwai." Da hanzari suka ɗago dukkansu. Momi ta ce, "Auren Nusaiba? Da wa aka ɗaura auren?" "Ai auren biyu ne ma. An ɗaura na Nusaiba da Sauban, sannan aka ɗaura na Marwan da Maryam." "Wacce Maryam?" Momi ta tambaya a mamakince. "Maryam dai, ƙanwar shi Sauban ɗin." Sai a lokacin Umma ta ɗago da sauri jin abin da ya faɗa, don ita har yanzu bata gama fahimtar abin ba. Ita kuwa Nusaiba wata irin ajiyar zuciya ta sauƙi jin burinta ya cika. Anti Maryam da Momi su kansu sun ji daɗin yadda al'amarin ya kasance. "Kawu, dama shi Marwan suna soyayya da Maryam ɗin ne?" Anti Maryam ta tambaya. "Eh, ya ce ya jima yana santa, bai sanar da kowa ba ne. To yau kuma da aka ɗaura auren su Nusaiba, sai shi ma ya ce a ɗaura nasu." Gida kai suka yi dukkansu alamar gamsuwa. Momi kuwa a zuciyarta ta ayyana, "Tabbas duk abin da Allah ya nufa babu wanda ya isa ya hana. Gada yanda marigayi ya dage akan yashi ba za ta auri talaka ba kuma ɗan talakawa ba. Sai gashi yanzu ‘ya'yan shi duka biyu a ƙarshe ‘ya'yan talakawa suka aura. Ubangiji kenan mai yin yanda ya so kuma a san da ya so. Gashi dai ya ɗauke mai son ya hana kuma an yi auren bayan ransa." Zuciyarta ce ta ƙara karyewa. Tuni tsoron Allah ya ƙara shiganta, don so take ta gyara halayenta, don ba ta san ita ma yaushe ne mutuwan za ta riske ta ba. Umma ce ta ce, "Masha Allah, Allah ya sanya albarka a auren. Ni barin wuce gida saboda na baro Maryam ɗin ba ta jin daɗi." "To mun gode dai, Allah ya bada lada, Allah ya ji kan magabata," cewar Momi. Sunu sai ne suka ce, "Umma ki gaida gida, ki wa Maryam ɗin sannu." "To amin amin, za ta ji insha Allah." Kawu ne ya dubi Umma ya ce, "To maman Sauban mun gode, sannan kuma ina neman alfarma. Goben Allah ya kai mu, ku zo dukkanku da yamma. Ina son magana da ku, sannan kuma a goben za a mika kowace gidanta. Tunda an riga an ɗaura, ai ba abin da za a jira," cewar kawun. Amsawa Umma ta yi da, "To Allah ya kai mu." Da amin suka amsa, juyawa ta yi ta fice. Su kuwa su Sauban suna zaune suka fitowar Umma, don hakan ne ya sanya suka miƙe su ma don tafiya. A waje suka tarar da ita, don haka suka wuce gidan tare don su tattauna maganar. Bayan isar su gidan, Maryam ce ta fita ta tare su, har yanzu jikinta a sanyaye yake. Har za ta koma ɗaki, Malam Usman ya ce ta dawo yana son magana da ita. Dawowa ta yi ta zauna, gyara zama ya yi sannan ya ce, "Ina so ki tsaya ki bani hankalinki, ki tsaya ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki. A yau dai, cikin hukuncin Ubangiji, an ɗaura auren yayanki da 'yar gidan mai gidan shi Nusaiba, sannan ke kuma an ɗaura naki auren da ɗan uwanta Marwan." A wani firgice ta ɗago jin abin da ya ce, gaba ɗaya ta fito da idanunta waje, ta rasa ma me za ta ce. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwanta ta tsaya da aiki na wucin gadi. "Don haka, ina roƙonki da kyau mijinki biyayya iyakar iyawanki, saboda aljannan ki yana ƙarƙashin diga-digan shi. Kai ma Sauban, fata na ka riƙe musu yarsu da gaskiya da amana. Musamman a yanzu da ta zama marainiya, tana buƙatar jin kanka da kulawarka. Ni da na san mun yi muku tarbiyya iyakar iyawanmu. Fatanmu shine kar ku ba mu kunya. Kuma ko zaman da muke yi kuka kalla za ku ji daɗin zaman ku da naku abokan zaman in kun yi koyi da mu." Nan dai ya ci gaba da musu nasiha, inda daga nan Umma ta ɗora da nata nasihar. A ƙarshe ta sanar da su saƙon kawo Umar na son ganin su gobe. Miƙewa Malam Usman ɗin yayi sannan ya ce zai wuce kasuwa. Fatan alheri suka yi mai, inda daga nan ya fice ya tafi. To masu sauraro, ni ma dai ina ga ficewan zan yi, saboda maƙotanmu suna wani ƙara haka ɗin nan wanda gaba ɗaya daga ƙarshe na je na shigowa kuma da alama kamar ba za su tsaya ba. Don tun ɗazu na tsaya ina jiran in saurara in ji ko za su samu su tsaya da wuri in samu in ci gaba da yin karatun, to amma ƙarar nasa yana ɗan damuna haka, kuma na ji ya fara shigowa cikin karatun kuma an zo inda ya kamata a ji me ake faɗa da kyau. To amma kuma wannan ƙaran ba zai bari a ji da kyau ɗin ba, yana ɗit ɗit ɗit, na san kuna ji koma daga can gefe. To insha Allah dai a goben ne za mu ɗaura. Jiya ma na so in kawo shi da yawa, wani uzuri ya taso min, to yau kuma ga abin da ake yi, ina jin dai amarya suke son su kawo mana anguwar tamu.
To na gode sosai, mu kwan lafiya, sai mun haɗu a gobe insha Allah. Mun gode da comments naku, likes naku da kuma sharing da kuke mana a groups groups naku. Sai mun haɗu a gobe, ina muku fatan alheri. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.